الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 6 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1447 daidai daidai da 30 ga watan bakwai shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 674, haka yake ashe ne, ba da biyar ba ne, haka ka rubuta daidai, 674, cikin karatukan da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wanda ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa, Allah da nufin malam jikan shi da rahama, kuma mu akan Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya. Muna cin kitabu zakati, babu nake bayanin a makon da ya gabata mun kwana babu bayani anna afdala sadaqa sadaqatu sahihi ash-shahih, wato babun da ke bayanin cewa mafi falalan sadaka shine sadakar da mutum mai lafiya ya ba da, shine as-sahih, mutumin da yake da lafiya, ba ciwo ne ya kai shi ba ke gan zai bar duniya fara rabo ba. Ash-shahih, mutumin da al'adance dama inda mutum lafiya kuma yana son dukiya, to wannan sadakar ita ta fi kowace falala. Mun karanta hadisin amma za mu tashi akan shi insha Allah ta'ala ya zama matashiya. Imam Muslim ya ce qala haddathana Zuhair bin Harb qala haddathana Jarir an Umarah bin Qaqa an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala أتى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم رجل فقال يا رسول الله أي الصدقة أعظم؟ فقال أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا ألا وقد كان لفلان. Malik ke cewa Zuhair ya ba haɗan harbi ya bashi hadisin, Jarir ya bashi hadisi, Umara ɗan Ƙaƙa'u daga Abu Zur'a daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda. Ya ce a ta Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa qala, sai ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ayu sadaqati a'zam, wacce sadaka ce tafi girma? Wannan a'azamu ajran, wato wadda tafi girman lada. Faƙala, sai ce an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun, ka ba da sadakar alhalin kana cin ƙoshin lafiya, kana da buƙatar wannan, kana da buƙatar, wato kana da kwaɗayin dukiya kuma. Shahi, an fahimta asalin ashuhu, ai shi makwadanci kenan ko? Shine ashuhu, makwadanci. To me yasa aka siffanta mai dukiya ashahih?
Ai duk wanda zai ba da dama ba shi, amma abin da ake nufi ɗabi'ar ɗan adam ne yana da son tarawa kuma ya ƙaro na wasu. An fahimta? Kuma a nan annabi na cewa ka ba da cikin ƙoshin lafiya. Tambayi tambaya shine a azamu ajaran, wace ka tafi girman lada? Kenan ko kana rashin lafiya, ina fatan fahimta, in dai ba ya wuce ƙa'idoji za mu ji ba, ka ba da saka za a baka lada. Amma dai sai dai kai co, ina fatan fahimta. Yawwa, amma abin da ya fi lada shine ka ba kana ƙoshin lafiya, ba sai lokacin da kai mene ba ka gama da baka da buƙatar dukiyar. Kun gane? Yawwa, da haka duk abin da ka ko sutura za ka bar is good a ce ka ba da lokacin da mene da ragowar amfaninta kana so a jikinka, kai ma ka sa ka ɗayin gayu. Za ka yi kaza da ɗan ragowar shi kai ma lokacin kana ɗan buƙata, to zai fi ba da lada. Ba sai lokacin da ya zama ba abin da za ka yi da shi ba. Sai annabi ya ƙara fassara sahih ce takhshal faqara wa ta'mul ghina, a halin da kake jin tsoron talauci. Wannan jimla ce haliya. Takhshal faqara, kana tsoron talauci, wa ta'mul gina, kana burin wadata. Kun fahimta? To duk da wannan abun amma ka ɗauka ka bayar, to wannan sadakar ta fi girman lada. Tare da tsoronka na talauci da burin a ce ka fi kowa kuɗi. Wala tumhil, annabi ce to kuma in har za ka yi kakka ɗaga ƙafa. Al'imhal shine sassautawa da nawa da sanwa. Kun fahimta? Wala tumhil, kakkai sakwa-sakwa, kakkai sassauta, hatta idza balagatil hulqum, har sai rai balagat, atta'u ɗin lamiri na kuma kan arruh kenan, sai ranka ya zo muhulqum, makoshi zai fita. Qulta li fulani, wannan kina ce akan mene? Qurbul mauti. Sai lokacin da kake gan ba sauran rayuwa, kai da kanka kasa akwai lokacin da an kai kasan dai to sai dai ai salati. Haka ne ko ba haka ba? Shekarar ka 92, rashin lafiya kwantar da kai, kai ma kasan zaka fara lissafin cikin kana ga cin masu tafiya. To sai a lokacin da zaka ci zaka yi, a lokacin da kake shekara 40, 45, 50 tana kai maka ɗin nan, lokacin kana ganin bari kai kaza kaza, ka ɗauka ka bar a lokacin shefi maka. Amma sai da kaga cewa ta zo ƙarshe tabbas, yanzu in za a baka kuɗin duniya ma ba su da amfani a wajenka. Dan Allah sannan a lokacin za ka fara li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa kar ka li fulanin kaza, kai ma ka san ladan ka dai dole zama naƙisi. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To ya ce annabi ya ce kakka bari har sai rai ya zo maƙaushi, sai ka fara qulta li fulanin kaza, sai ka fara wasiya li fulanin kaza, wane almusa lahu kenan, sai ka fara ba da wasiya wane kaza, Musa bihi kenan, wane yana da kaza a bashi kaza, ina kawu na gyalle su, to a bashi gidan wajen kaza, gwaggwa ta kwari waje kaza, wane abokina abin nan shi a bashi kaza. A lokacin za ka yi ta haba, ina fatan fahimta. Li fulanin kaza wa li fulanin kaza, sai ta lissafawa, ta lissafa, yana ta lissafawa. Annabi ya ce kuma ala wa qad kana li fulanin, ku saurara, a lokacin da yake wannan abun ko yayi ko ba yayi ba, duke ta zama ta wani fa. Ina fatan fahimta. Dole ne shi ba za ta zama a hannun shi ba, ba zai wani more ta ba, dole ta koma ta mene? Ta wani, imma magada, dole su za su koma wajen magada din. Duk da wasu malaman sun fassara cewa wa qad kana li fulanin, cewa taqriri ne, ikrari da ta mene, haƙƙin wanda ke kansa, cewa wane kaza dama na ba wane, me bai ɗauka din ba kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To haka malamai suka fassara wannan abun cewa lalle mutum sai zo sai lokacin zai ta wannan canje-canje da ba da ba dai. Da haka abin da muke kira ga shine masu kuɗi wanda Allah ya buɗa masu ba tun yanzu wallahi su yi ƙoƙari su fara mene, su gina wa kansu rayuwa, ba sai lokaci ya ƙure ba. Ina fatan fahimta. Idan ma Allah ya sa kuɗin sun zama na mene, na halas kenan. Domin wani lokacin kuɗin da aka ga cewa an kasa moriyarsu, Mu a wajenmu moriyar kuɗi shine a ga kana gina lahirarka da su, kana more abin da ya faru a duniya. Amma wasu moriyar kuɗi shine more rayuwar duniya kuma da watsi da lahira. To galiban kuɗin da suke ba na halas ba suna da wahala ga mutum ya iya mene, ya iya gina lahira da su. Kuma mun karanta a baya, ko mutum ya je yana ta aikin lahira da su, ko me ya karanta a baya? Mun dogon sharhi akan abin nan cewa ba inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ba zai ansa ba. Amma mafi yawa za ga mutane sun kasa ne saboda wataƙila duke ta haram ko suna ganin kaza da kaza. Amma dai da za su yi, wataƙila Allah mai rahama ya ji kansu, wataƙila na ce fa Allah samu dace. Malam a nan sai ke cewa almas'alatu salisa fi fawaidi, mas'ala ta uku game da fa'idojin hadisin nan. Na farko, bayanu jawabu su'ali man sa'ala an ayyu sadaqati afdal. Akwai jawabi na ba da amsa ga mutum da ya tambaya wacce sadaka ta fi falala. To kuma wannan yana daga cikin ɗabi'a ta rayuwa, in dai ba mutum ya canza ba. Duk sanda mutum zai me yake nema? Wanda ya fi, ko ba haka ba? Idan ka ji ana aiko ne yayi anya kuwa akwai gaskiya cikin maganar nan kuwa, ai duk wanda aka ɗauka yayi, kun fahimta, ai ba gaskiya, akwai alamushin gaskiya. Inda gaskiya dole mene mutum na neman menene abin da ya fi fa. Da haka wannan sabi na tambaye ayyu sadaqati a'zamu ajran, a wata ayyu sadaqati afdalu. To nan mutum yake zuwa. Kuma ɗabi'a ta musulmi dama shine ma'alil umur, manya-manyan al'amura masu kima na sama-sama musulmi ke nema, baya neman safasif, ƙanana ƙanana na cewa to babu laifi. Musulmi bai haka. Ku duba Tahawiya, Malam Ibn Taymiyya sai dai wannan zancen ya ce daga cikin ɗabi'u na Ahlus sunna jama'a, daga cikin aƙidarsu shine suna neman ma'alil umur ne, ba sa neman safasifil umur, abubuwa na ƙasa da na ƙasƙanci. Ina fatan fahimta. Don haka shi saka a mazhabinmu na 'yan salafiya, idan aka ce kaza sai wasu gajiya ce to mene ake ce ko ne ka ɗauka ai yayi. Mu kuma za mu ce a'a, ga wanda manzan Allah ya, ga wanda manzan Allah ya karfa, ga wanda sabon manzan Allah suke ci, to shine ya dace. Sai kuma wani fara faɗa to shikenan kun ce duk malamai, a'a ba mu ce duka malamai ƙarya ba, mu zagi kowane malami ba. Ni na san irin wannan masifa ce wai dan ka zaɓi abin da ya zo daga manzan Allah ya zama laifi. Ban san irin wannan masifa ba. A ce ka ce ga abin da kai annabi in ya tashi sallah yana ɗora hannunsa, kamar da Imam Abu Dawud da ya rawaito, Allah rusagi wa sa'idi, a sa hannu tafin hannu akan rusag nan wuyan hannu, wani ɓangaren ya faɗa kan tsintsiyar hannu, wani ɓangare ka tafin hannu, haka ala sadari a ƙirji annabi ke sa hannu. Ga hadisi gare gare. Sai wani ce maka to shikenan ai a imma sun cin aka haka wai an jingina kenan, an samu hutu. To in ma hutun aka samu, kaddara a tafi hutun ne, wa ya ba da hutun? Eh, me na wato? Ina fatan fahimtar abin. Ni na ga hada rashin imani ma wannan lamarin. Kun ga abin da ke rashin gaskata manzon Allah da ya kamata. Amma ni da kai da malam wani da kowa ba mai tacewa cikin addinin nan fa. Mu fa yan bi ne, mu masu bi ne. Kuma abin da Allah ya ce make shine fattabi'uhu, cewa Allah mu bi abin da manzon Allah ya zo da shi. To manzon Allah ya zo ya ce a yi haka, ga yanda yake yi a wajen sallarsa. Kun fahimta? Sai wani ya zo ya ce maka to ai in an haka an samu jingina, an samu hutu. Akwai ana aka jingina oho. To ko jingina ce dai ba haka annabi ya ce ba, kuma haka sabai suka ci gaba da yi. To ku ta ce mana in ma za ku canza suna ku ce yan jingina, ku ce mana yan jingina din. In wallahi ba mu jin komai inda ya tabbata ga manzon Allah za mu yi shi ko a menene ba damuwa. Amma sai wani zo ce maka mene, to ai Imam Malik ko mazhab Malikiya sun ce a sake hannu ne. Ina fatan fahimta. Saboda wancan wai dalilin cewa a saki hannun fa, bai cin hadisi ya ce a riƙe hannun, wai dalili shine wato ai in aka haka an jingina, shine babban dalilin. Ina fatan fahimta. Ba wani hadisi ne ingantacce ci karo da wannan ba. Domin a ƙa'ida ta ilimi, idan ga hadisi ya zo sarihi ƙarara, sai wani ya zo mu'aridun lahu yana cin karo da shi, To nan ne ma za ka ɗan samu dama ta ƙila kai magana. Ina fatan fahimta. Shi ma a ƙa'ida ba turiyo ake ba, a wajen fa malamai ɗalibai cewa ake mene aljam'u, haɗa su ake aiki da su. Ina fatan fahimta. Ba jifa ɗaya ake ba, sai a ce to a tsaya a nazarin wa'annan hadisan, wannan me yake nufi, wannan me yake nufi. Ina fatan fahimci wannan abu. Misali, annabi an tambaye shi wanda ya shafi al'aurarsa, annabi ya ce to menene dan ya shafi al'aurarsa? Ka yi alwala sai ka shafi al'aurarka, ba ɓangaren jikin shi ba ne, bambancin kunnen shi da kumatun shi da hannun shi. Ina fatan fahimta. Ran nan kuma sai wani ya tambaya, annabi ya ce wanda ya shafi ya alwala shafi al'aurarsa fa, annabi ya ce ya canza alwala. To yanzu ka ga wannan karara hadisai ne tabbatattu, kuma wannan ya ce da hagu, wannan ya ce dama. To a ƙa'ida ba zaɓa za ka yi ba ka ce ni ina ganin wannan shine zan yi. A ilmance sai a ce to ai nazarin hadisan nan me suke nufi. Da haka da malamai kuma suka kalli hadisan suka ce to wannan ga ma'anar shi, wannan ga ma'anar shi. Ina fatan fahimta. Mutumin da ya kama al'auran shi yana mulmulawa saboda jin daɗi, aka ga wannan dama ya warware alwalarsa. Wanda ƙaiƙayi ya sa ko kuma gyara wandonsa ko kuma abin da ya sa taɓa al'aurarsa, suka ce to wannan shi alwalar shi bata karye ba. Yanzu ba an samu mafita a cikin hadisan ba? Yanzu malamai sun haska mana, ko ba haka ba? Wata ran annabi ya ce abin da za a fara hisabi ran alƙiyama a kan shi shine maganar mas'alar jini. Wane ya fasa wani kai, wane ya kashe wane, wane ya mai kaza kaza, ita za a fara hisabi ran alƙiyama akan komai. To wani hadisin kuma zo ce annabi ya ce kuma wanda za a fara hisabi shine maganar sallah. To a zahiri wannan ya ce farko, wannan ya ce farko, kuma duk gaskiya ne, kuma duk daga bakin manzon Allah ne. Kuma manzon Allah bai magana a shan hannun tafin makaho, ba ƙarya a ciki, ba kuskure a ciki. To amma da malamai suka zauna suka kalli hadisan sai suka fahimci oke, wannan annabi ya magana ne game da haƙoƙin da ke tsakanin 'yan adam mu imu. Ka ci bashin wani baka biya ba, ka zage shi, ka yi gulma da shi, ka yi kaza, ka yi kaza, wani kuma ya fasa wani kai. To in aka zo ba magana bashi za a fara ba, ba magana gulma ba, ba magana kaza da kaza ba, ina masu cases na jini shi za a fara a matsalar bayi da bayi. Ina fatan fahimta. Amma a matsalar haƙoƙi na Allah Maɗaukakin sarki shi kuma fa ba maganar zakka ba, ba magana aikin hajji ba, ba magana abin da za a fara treating shine mene? Maganar sallah. Kenan hadisin kowane yana mene? Yana fuskanta, kowane yana fuskanta wata mas'ala ne. To amma kai in jahili ne, in baka san, sai ka ce tana hadisan su suka rikici, wannan ya ce farko kaza, wannan ya ce farko, amma kada aka bayani yanzu baka fahimta ba. Ina fata an fahimci wannan abu. So da haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbata, kamar mun da muka ɗauko misali cewa ga abin da annabi ya ce kaza ko, to shikenan sai mu zauna akan wannan abin da manzon Allah faɗa. In ka ce ma hutu ne, ka je kai ta hutu ɗin. Amma mu abin da muka ce, da'awar mu ta salafiya za ta karantar da sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba kamar da 'yan ɗariƙa da sauran ɗawa'ib ke faɗa ba. Karantarwa a bisa fahimtar salafus salih, ku fahimci wannan abin, a fahimtar magabata na gari. Wannan aya ko wannan hadisi da ya zo, yaya magabata na gari suka fahimce shi, suka yi aiki da shi? To dole in ka fassara sai mun auna da wani abubuwa ɗin. Ina fatan fahimci wani abun. Yanzu kai ka ce haka in an riƙe hannu an jingina ne, an yi hutu ne, ko ba haka ba? To sai muga manzon Allah shi haka yake yi din, shikenan sai mu ce mutane sun ga yin haka din, saboda shine shiryar da manzon Allah zo da ita. Sai muga sabon manzon Allah haka suke yi, shikenan shi za mu ci gaba da yi. Ina fatan fahimta. Ha, jirgin israha ai sai an yi, sai da annabi ya tsufa sannan ake zaman hutu. Shi kai zaman hutun annabi ne ce zaman hutu? In ya ɗago da raka'a ta ɗaya ko riga ta uku, manzo Allah na zama kafin ya miƙe. Abinda aka fasa da suna jilisa israha kawai laƙabi ne malamai suka sa abin, ba fa annabi ne ce sunan jilisa israha ba, laƙabi ne dan a gane abin. Ina fatan fahimta. Kamar takbiratul intiqal da malamai ke cewa, ai an san takbiratul intiqal ko? To wannan sunan da aka sa wannan kabarorin annabi ne ya faɗa, amma laƙabi ne dan a gane abubuwan. Ina fatan fahimta. Sai mu ce to ai sai da annabi ya tsufa sannan ake kaza da kaza da kaza. Sai mu ce a'a, ai ba hayana tsakaninmu da ku cewa sai da annabi ya tsufa. Mun san annabi har sai shekarar shi 63 ne, mu kuma har yanzu Dan shekara 60 bai tsufar da za a ce ba zai iya motsi a sallah ba. Haka ne ko ba haka ba? Muna nan da su in shekara 60 da dama ya kai irin shekara 90, 95, shi na ce to yanzu tashi da motsi yana mai wahala. Amma ɗan shekara 60 zai zura a guje? Musamman manzan Allah kuma soja ne ba rago ba ne? Ina fatan fahimta. Manzan Allah soja ne ba, ko sallar da yake cikin dare kai zaka iya nema yanzu? Amma wai dan a ilga'in abin da hadisin ke nufi sai a kawo wannan shubha din. To sai mu auna mu gani, shin sahabbai sun ci gaba da yi? Sai mu ga cewa akwai sahabbai bayan manzon Allah ma sun ci gaba da yawa suna yaɗa wannan sunna ta manzon Allah, suna yin jilsati isra'a sun zo sallah. Ga Malik ibn Huwairith, ga Abu Amr, Abu mai yake sunan shi? Abu Amr wanda yake wani yaro na mai sunan shi Abu Amr ake ce da shi ko? Cikakken sunan shi ya shige mun. Ga Abu Humaidin, irin su Abdullahi dan Umar duk suna wannan abun. To shikenan yanzu ya fassara mana ku da kuke cewa tsufa ne, wa'annan kuma duk ba tsoho cikin sahabban nan da suke wannan abun. Sai ku je ku fassara ku, amma muna nan akan fassarar da kuma yadda sabon manzon Allah suka gudana akan wannan sunna din. Da haka ku gane mu 'yan salafiya muna da bambanci wajen riƙo da Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suwa da 'yan bid'a da sauran ɗawa'if. Mu idan ya tabbata nasi to sai dai mu ƙurin fahimta kyakkyawa ya abin yake. Su kuma idan bai dace da wasu ƙa'idoji suka sa wa kansu ba, to sai dai a bankwar hadisin ko a bankwar ayat koma daidai da mene, daidai da yadda su suke so. Allah sa kuna fahimta karatun nan. In dai bai dace da suke so ba sai sun mene, sai sun bankwara ko kuma su ilga'in abin. Ran da muna jiya ne ko shiga muna karatu nan Kitabut Tauhid da Ibn Khuzaima a bayani, Ibn Khuzaima na bayani kan suna da siffofin Allah. Zo bayanin Allahu nuru samawati wal ardi, kenan ga cin sunan Allah akwai an-nur, daga sifar shi kuma akwai an-nur. Ina fatan fahimta. Wani dan bid'a sai ce shi dai gaskiya ba zai iya kanta wannan aya haka ba, kuma yana ganin haramun ne ma akan ta wannan aya a haka, sai dai a ce Allahu munawwirus samawati ko kuma Allahu nawwara samawati wal ard. Ina fatan kun fahimta. Kai dan bid'a, a'a, ina fatan to yanzu shi me nashi a cikin wannan karatun? Me nashi? Me ya hana shi ya karanta yadda Allah saukar? Shine ya kirkiro ta ka'ida, sun sa wata ka'ida a tasu ta mazhabar su, dole ka'ida don da Qur'ani ya dace da wannan ka'idar tasu. Kun fahimta? Me ka'idar? In aka ce Allahu nuru samawati ta ce to kuma rana na da haske, gulab na da haske, shi a wajen shi an kamanta Allah da wayannan kenan. Kun fahimta? Da haka wajen shi yanzu mene? To dole wannan aya a canza mata ma'ana ta kuma wata ma'ana wadda dace da nashi tunanin. To wannan irin sharrin yan bid'a kenan, canza ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Ina fata mata abin da ke kan duk wani Ahlus sunna da wani musulmi ma gaba ɗaya kowaye shi, shine at-taslimu lillah, shine sallama Allah da manzansa. Ina fatan fahimta. Al-imamu Tahawi na sha ja muku wannan karatun, yana cewa fa man rama ilma ma hudira inhu anhu ilmuhu, fa man rama ma hudira anhu ilmuhu hajabahu maramuhu a walam yaqna bit taslimi fahamuhu. Don da ya je na koyan ilimin da malamai suka ce kaka koya, dalilai na kwana suna suka ce ka a koya, kamar ilimin falsafa, kamar ilimin mantiki, walam yaqna bit taslimi fahamuhu, ya zama shi wai yana da fahimta, shi zaki ne, intelligent, yana da ƙwaƙwalwa, sai zama kwakwalwar shi ta kasa gargas, ta kasa sallamawa nassoshin ayoyi da hadisi. Shine walam yaqna bit taslimi fahamuhu, fahimta shi ta kiyarda ta zama ta ba da kai bori ya hau ga Qur'ani da sunna. Malai ce mene? Hajabahu maramuhu an khalis tauhidi. Wannan abin da je na nema, ilimin da je na koya, to wannan abin sai ya hana shi tsantsar tauhidi wallahi. Hajabahu maramu an khalis tauhidi wa safil ma'arifa, da tsantsar fahimtar Allah, sanin Allah madaukakin sarki. Wa safil ma'arifa fa yatazabzabu bainal imani wal bayna sahih imani ko sai kaga yana kai komo shi tsakanin imani wal kufr.
In ka kalle da wata fuska sai ka ke wannan mumini ne, in ka kalle da wannan fuska sai ka kuma wannan kafiri ne fa. Ina fatan fahimta. Wat tasdiqi wat takdhibi, sai ga wani lokaci yana gasgatawa, wani lokaci kuma yana karyatawa. Ina fatan fahimta. Wat tasdiqi wat takdhibi, ku fahimta bainal imani wal kufri, wat tasdiqi wat takdhibi, la mu'minan musaddiqan, shi bai zama tsantsan mumini wanda ya gaskata abin da ya zo da Allah daga manzon Allah ba. Ina fatan wala mene kuma wala jahidan mukazziban, shi kuma bai ce ƙarya ba ne gaba ɗaya, bai ƙaryata ba. Dan Allah me bambancin wannan bidan ba su cikin wannan halin ba? Yanzu kai idan ka ji Makari Ibrahim Makari ya ɗauko ta magana, ai sai ka ce wannan tsantsar Ahlus sunna, sai kai mai kabbara ka sara mashi, ko ba haka ba? Watan ya ɗebo wata kwakyara kuma. Ina fatan fahimta. To ka sa abin da ya faru shine ɗalaba ilma ma hudira anhu ilmuhu, ya je neman ilimin da malamai suka ce a haka nema, ba a koyan wannan, ba a koyan tauhidi a cikin mantiki, ba a koyan tauhidi a cikin ilmul kalam, ana koya ne daga bakin malamai na Ahlus sunna. Abin zai baka mamaki kuma, duk malaman da suke addini hidima ɗin nan za ka gansu galiban su 90% ɗinsu malamai Ahlus sunna ne. Tun daga kan sahabbai, dama sahabbai dukkan su Ahlus sunna ne, ba ɗan bid'a ko ɗaya a cikin sabon manzon Allah. Manya-manyan tabi'an nan aqida tangaranta Ahlus sunna, irin su Sa'id bin Musayyib, ina fatan fahimta, irin su Ibrahim an-Nakhai, irin su wannan masu tafsiri Mujahid, ina fatan Sa'id bin Jubair, da dai ga sunan dukkan su Ahlus sunna ne. Ina fatan fahimci wannan abun. To in ka zo baya ba irin su Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbali, Imam Abu Hanifa, dukkan su Ahlus sunna ne, ba wani dan bid'a. In ka zo masu littafan nan namu, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ikon Allah, dukkan su ƴan salafiya ne, ba wani dan bid'a, ba wani dan dariƙa ciki. To har yau kuma wani dan dariƙa zai maka guri wai su ne da daddu, wai su suka daɗe. Kuka daɗe a ina? Shehu Tijjani naku duka shekarar shi na da barin duniya. Ina fatan fahimta. An haife shekara bayan hijira da shekara 50,000, 250,000 ko da 150 aka haife shi. An ma gama cin kasuwar musuluncin sannan shi aka haife shi. Ina fatan fahimta. Hatta malaman larabci da kake gai suna ganin irin su Sibawaihi ko irin su Asma'i, irin su dukkan su, irin su Ibn Malik, wannan mai alfiya da muke karanta, alfiya ta nahau ɗin nan dai, malami ne salafi. Ina fata kun fahimci wannan abu. So mu koma cikin karatu. Hakikanin magana da muke faɗa shine, in mutum a cikin addini in za ka yi, kullum kana neman wanne ne fi nagarta, menene inganta, ya fi zama closeness, ya fi kusa da manzan Allah, ya fi dacewa da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka aikata, sai ka zauna lafiya. Ina fatan fahimta. Amma da kaji ana cewa to dan ɗaukan zafi abin ai wanda aka yi yayi, ai kaman gida ne mai kofofi da yawa. Ina fatan fahimta. A'a, musulunci ba gida ne mai kofofi da yawa ba, ƙofa ɗaya ce. Ina fatan fahimta. In ma kofofin da yawa ce dai, dole dai a da tafi kyau ko a da tafi sauƙi shiga ko, to ai sai ka nema. In ma haka ɗin ne, balantana ma ba haka ba ne. Wannan mummunan misali ne ake bugawa. Allah shi kyauta. To malam sai ce wa minha, daga cikin fa'idojin, annahu yadullu ala anna al-marda yaqsuru yadal maliki an ba'ad mulkihi. Hadisi nan cewa hannun mara lafiya yana takaituwa daga kan wasu abubuwan da ya mallaka da kanshi. Wa anna sakhawati bil mali fi mardihi, wato alkhairin da zai yi da dukiya a lokacin da bai lafiya, la tamhu anhu simatal bukhli, wannan ba zai cire mai sunan marwaci ba in da can marwacin ne. Walidhalika sharda an yakuna sahihal badan, dan haka nan manzo Allah shar'an cewa sadaka mai amfani shine mutumin da ya zama yana da lafiya, shahihan bil mali, yana kwaɗayin dukiyarsa, yajidu lahu waqan fi qalbi, wanda in ya taba zai taba zuciyar shi, amma haka ya daure ya bayar. Lima ya amuluhu min tul umri wa yakhaf min tul faqri. Malam ce min na uku, ana tanjiza sadaka wa fa'id daini fil hayati, cewa ba da sadaka Da biyan bashi kana raye cikin lafiyarka, wahala siha, kuma halin lafiyarka, abdalu minhu ba'da al-maut, ya fi falala bai su bayan ka mutu. Kana ana binka bashi, ka biya mutane bashin da ake binka, kana da lafiya da komai, ya fi falala. Sadaka kai ka tun kana ƙoshin lafiya ya falala. Do dai ko da bayan ka mutun kai wasiya aka biya, zimma ka za ta kuɓuta. Malam sai ce wa fil mardi kama ashara annabi sallallahu alaihi wasallam zalika bi qawlihi wa anta sahihun shay'un ta'malu gina wa takshal faqara, li'annahu fi halati siha yas'ubu ala ikhrajul mali. Domin wanda ke cikin ƙoshin lafiya yana da wahala a gare shi fitar da kuɗi galiban mafi lokaci, lima ya khawifuhu shaytanu, ba dan kuma dan abin da shaytan zai ringa tsoratar da shi, wa yuzayyinu lahu, ya ringa ƙawata masa, min imkani tulil umri, na yi wa tsawon rayuwa, wal hajati ila mali, da kuma tsananin buƙata zuwa ga dukiya, kama qala ta'ala, kamar da Allah ke cewa ash-shaytanu ya'idukum faqara, shaytan yana muku alƙawarin talauci ne. Wa yadda malik ke cewa fa inna shaytana ruwa ma zayyana lahul alhaifa fi wasiyati. Malik wani lokacin ma shi shaytanin, ha, shaytan mugu ne. Wani dan uwan mu Alhaji Murtala yake cewa shaytan criminal. Ina fatan fahimta. Wato inda muguntar yanzu kana da lafiyarka, kana da abin da za ka yi alkhairai, sai hana ka yi. Da ka cire sai hana ka mene yi, kamar mun kanta wani a baya ko, sai kamar ka sa wata riga ƙarfe tana matse ka, za ka ringa ji. Amma lokacin da ka tabbatar da ba ta da amfani dukiyar a wajenka, madadin Allah ya tattala ya ba magada, to a lokacin sai shaɗan sai kuma ya ƙawata maka wani sabon saɓan. Ga saɓan rowa kana raye, yanzu kuma kana gab da kabari kuma sai ƙawata maka mene? Ta'adi a dukiyar da ba taka ba kuma. Ina fata kuma ci wannan abin. Allah shi kyauta. Shine sai malam al ke cewa wa rubbama zayyana lahu al-haifa fil wasiya, wa lokacin shaɗan sai ya ƙawata mutum zalunci a cikin wasiya, aw ruju'u an wasiyati an wasiyati, ko kuma ma ya dawo daga wasiyar da yayi a fa da lafiyan, kuma sai shaɗan ga ya za ka ba da dukiya gaba ɗaya kaza kaza, sai kuma mutum ya fasa. Sai ya ce fa yatamahadu at-tabdil sadaqa an-najiza. Da haka sai zama tsantsar falar sadaka shine wadda ta gabata a har rayuwa. Qala ba'du salafi, wani cikin magabata ke cewa an ahali tarfi, ga abota jin daɗin rayuwa, ya asuna Allah fi amwalihim marrataini, ya ce suna saba Allah a cikin dukiyar sau biyu. Yabkhaluna biha, suna rowa da dukiya lokacin suna lafiya, waye fi aidihim ayi anifil hayat, a lokacin da dukiya take hannun sai sun ga rowa da ita. Wa yusrifuna fiha idza kharajat an aidihim, sanda kuma da ke ba ta ba sai sun ga banna, ya'ani ba'da al-mauti. Malin cewa akhraja Tirmidhi bi isnadin hasan wa sahawa Ibn Hibbana an Abi Darda'i marfu'an. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da isnadi mai kyau, Ibn Hibban ya inganta hadisin daga Abu Darda'i, kuma ya danganta hadisin zuwa ga manzon Allah, kale ke cewa masalul ladhi yu'tiqu wa yatasaddaqu inda mautihi, misalin mutumin da yake yanta bayi yake sadaka lokacin da ya tabbatar da mutuwa, masalul ladhi yuhudi idza shabi'a, kwatankwacin shine mutumin da yake ba da kyauta bayan ya ƙoshi. Wa huwa yarju ila ma'anar hadisil babi. Kun gane, mutumin da yake ba dukiya lokacin mutuwa to tankar wanda ya ƙoshi ne, ba za a ce bai da wata lada ba, amma dai bai kai wanda yana jin yunwa ba kuma ya kira wasu ka zo ka ci tare da shi. Malam ce warwa Abu Dauda wasau Ibn Hibban min hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an, ya ce li an yasaddaqa ar-rajulu fi hayati, mutum yayi sadaka alhalin rayuwarsa tana raye, wa sihhati da lafiyarsa, bi dirhamin da dirhami ɗaya, khairul lahu min an yatasaddaqa inda mauti bi mi'atin. Annabi ya ce ya fi mai alkhairi ya sadaka da dirhami guda duk 100 a lokacin mutuwarsa. Wannan ana cewa lokacin halin rayuwar kai ya fi maka falala fiye da lokacin da za ka mutu ɗin, sai za ka mutu sannan ka ba da komin yawan shi. Allah sa mu dace. To wannan shine fa'idon jama'a ya kawo. Sai mu koma kan hadisi. Malai yake cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba wa ibn Numair qala haddathana Ibn Fudail an Umarata an Abi Zur'a an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال يا رسول الله أي الصدقة أعظم أجرا؟ وقال: أما وأبيك لتنبأنه أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر تأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. Wannan mala ya samu ta hanya daga Abubakar ɗan Abi Shaiba da Ibn Numairin, su suka ce Ibn Fudailin ya ba su hadisi, shine Muhammad ibn Fudail, daga Umara, daga Abi Zur'a, daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa da ƙara ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa qala, sai yake ce da manzon Allah: ayyu sadaqati azamu ajran, wace sadaka ta fi girman lada? Wa qala, ya ce: amma wa abika latunabba anna, lalle kam ina rantsuwa da ubanka da mahaifinka za a baka labarin wannan tambaya, za a baka bayani da labarin wannan tambaya da kai. Wannan amma wa abikan da malamai suka faɗa, mun kanta shigen irin wannan kalma a baya, ina fatan fahimta, inda ce sadaka wa abihi, cewa wanda ya zo tambaya manzo Allah ya ce me, ya ce ya kuce, annabi ce sallah guda biyar kaza, ya riƙe yake cewa ba zai ƙara ka, annabi ce eh, in ya gazgata Allah to ya aflaha, ya ci nasara a rayuwa. Wa abihi, annabi ce da babansa. To kalmar wa abihi wa abika usulubi ne na rantsuwa, amma sukan faɗa ba rantsuwa suke nufi ba a larabce. Ina fatan fahimci wani abun. Kuma kaka ce to ai annabi ya ce la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billah, kar ku rantsa da iyayenku, wanda zai rantsuwa da Allah shi kadai. Wani hadisi kuma ce man halaf bi ghairi Allah faqad ashraka. Ina fatan fahimci wannan. Ce to malamai suka ce wannan ɗayan biyu, ko dai rantsuwa ta fito mai da baka, kun fahimci wani abun ko irin yadda ke faruwa, ka ce ina wani, ka ce wallahi ban gan shi ba, amma asali da ka ce wallahi ba farin tsuwa kake nufi ba, me kake nufi wajen taukidi, mujarrad taukidi kake nufi kawai. Kun banci abun ko? Da za a ce wani ka ce fa wallahi, ka san ma'anar wallahi da ka faɗa kuwa? To sai ka ji mutum ya ɗan faɗa dawo cin conscious ɗin shi, to ya ba wannan abin yake nufi ba kenan, ba rantsuwar ba. Kun gane? Yawwa, suka ce to irin wannan ne fito a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma wasu tawil da ke nafi gamkarto a kansa cewa wannan ya zama al'ada ce ta Laraba irin faɗin haka, amma da har manzo Allah shi mana yake na a lokacin da Allah ya ce bai halasta a yi rantsuwa da wani, daga nan annabi ƙarin wannan abin ba. Ina fata kun fahimci wannan abin, Allah samu dace. To sai yake cewa sadaka wa abika alatu nabba'unna, za a baka labarin shi, shine an tasaddaqa, shine kai sadaka, wa anta sahihun shahihun takshal faqara, kana cikin lafiya, kana kwaɗayin dukiyar, kana tsoron talauci, wa ta'amul baqa, kana fatan wanzuwa, wala tumhila, kada ka saurara, hatta idza balagatil hulqum, sai rai ya kai ga makoshi, qulta li fulanin kaza, sai kan gaba da wasiya cewa abawa na kaza, wa li fulanin kaza, abawa na kaza, wa qad kana li fulanin kaza kaza, ya dama ya kasance ga wani. Malaka qala haddathana Abu Kamil Jahdari qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Umar bin Qaqa بهذا الإسناد نحو حديث جرير غير أنه قال أي الصدقة أفضل. Wannan dai hadisin Imam Muslim samu ta hanya, sai dai ƙarin da ke cikin cewa ce ayyu sadaqati afdalu, amma ruwayoyin ba cewa ayyu sadaqati a'azamu, wannan makanta ce a'azamu ajran. An fahimta ko? Malam ce babu bayani annal yadal ulya khairun min al yadis sufla. Wannan babun zai mana bayanin cewa al yadul ulya khairun min al yadis sufla. Za mu ji fasara cewa al yadul ulya shine al mu'ti. Kun fahimta? Sai ga mana cewa annal yadal ulya hiya al munfiqa. Wannan babun zai mana fassara cewa al yadul ulya da a cikin hadisi shine al munfiqa, mai badawa din, al mu'ti shine al ulya, wasufla hiya al akhidha, wanda ke as-sufla hannu wanda ke mafi kaskanci. An fahimta? Shine al akhidha, hannu da ya amsa. Amma haƙiƙanin magana kamar za mu tattauna ko za mu tattauna shine al yadul ulya, na'am, shine ittifaqan shine mai badawa, wanda ɗauka ba da shine al yadul ulya. Amma al yadul sufla cewa al akhidh, to akwai ɗan gyara a ciki, domin wani bai roƙa ba, ina fatan fahimta. Kuma annabi ya ga sai na Umar cewa in wannan dukiya ta zo maka ba roƙa kai ba, ba ka ƙwallafa rai ba, ba ka zaƙalƙale har aka zo aka ga ka damu aka ɗauka aka baka ba. Annabi ya ce da Umar mene? Ka ansa, ka amfani da dukiyar.
To yanzu kenan annabi ya halasta masa mene? An san dukiya, kuma yana masa ya amsa din yafi. Yaushe kuma da amsa sai a ce kuma yana hannun shi ya zama asufula kuma. Allah sa kun fahimci bambancin. Amma wanda ya ce dan Allah a bani kaza, ku bani abaka, ya je ya roƙo, wani babu shakka akwai nau'i na mene? Na sufulanci da kaskanci a cikin hannun nashi. Da haka fassara mafi nagarta shine alyadul ulya, hannu mai barwa, alyadul sufla, hannun mai roƙo. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Imam Muslim ya ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id an Malik bin Anas fi ma quri'a alaihi an Nafi an Abdullah bin Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala wa huwa ala al-minbari wa huwa yadhkuru as-sadaqa wa at-ta'affuf an al-mas'ala al-yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla wabda'a wal yadu al-ulya al-munfiqa was-sufla as-sa'ila. Kun gani? Da ma haka ba buɗe babu na shi cewa da ma fa sai ce wa anil uliya al munfiqa wa sufla, sai ce mini as-sa'ila, da yafi dacewa da hadisin ma. Malik ce Qutayba dan sai ba da hadisi daga Malik, ya ce ya samu daga Nafi daga Abdullah dan Umar, Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, wa huwa alal minbari, san da ya wannan magana yana kan minbari yana wa'azi, yana huɗuba, a cikin huɗuban ne sai wannan magana ta zo cewa wa huwa yadhkuru sadaqa, annabi na bayanin sadaqa, wa ta'affufa anil mas'ala, da kame kai daga roƙe-roƙe. A cikin kan sai annabi ya ce al-yadul uliya, hannun maɗaukaki mafi ɗaukaka, khairun min al-yadi sufla, shefi alkhairi daga hannun da yake as-sufla makaskanci, wal yadul uliya al-munfiqa, magana ta hannun da yake maɗaukaki shine wanda yake badawa, wasufla as-sa'ila, hannun da yake kuma as-sufla shine matambayi din. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Kenan wannan ya fassara mana as-sufla shine matambayi din, al-ulya kuma wannan kenan. Wannan hadisi malamai suka ce ya halasta kenan, malamai suka hujja da wannan hadisi cewa ashe liman yana cikin huɗubar juma'a shi ya halasta yi wata magana ko da ba cikin huɗuba din ba, babu laifi wannan kuma. Sai dai mutane da sun ji zalce wannan abu. Kana cikin huɗuba, ya tabbata hadisi manzo Allah yana huɗuba yakan tsaya cewa wani matso nan wajen, kai matsa nan haka, shigo nan wajen. Kai mun ji ma Sayyidina Umar na cikin huɗuba, innal hamdalillah kaza kaza, sai ga Sayyidina Usman ya shigo masallaci. Haka da kai ko? Sai ya ce Usman kamar ka sai yanzu kake zuwa masallaci? To Allah ji kanmu. Allah ji kanmu. Wato duk mutum da yake figo a cikin addini ya kamata yana da taka tsantsan da tsaitsani mai yawa fa malam. Ina fatan fahimta. Wannan karatu ne sosai. In kana malinta kai kamata aka kiyaye. A ga abubuwa na gari a wajenka. Mutane suka domin wani shi bai da ilimi, kai da ma'auninsa. Da abin da ka kai kawai shikenan shine Allah yake so. Malinta akwai haɗari fa malam. Wallahi wani kawai kai ne ma'auninsa, kuma duk abin da ka faɗa kawai shi shine daidai, saboda kawai ya da kai. Sai a kiyaye. Usman na hango sai ce Usman yanzu, Umar ya ce kai Usman sai yanzu kake zuwa kenan duk girman mutum idan yi abin da ya ba daidai ba ana mai inkari. Allah sa kun fahimci wannan fa'ida kuma. Kai hadisin manzon Allah kenan. Kana cikin tafiya sai kan ga wasu fa'idoji na bullowa kawai suna ta faɗowa, ko ba haka ba? Yanzu kaga nan mun ƙara fa'ida cewa waɗanda suke na gaba-gaba a shugabancin addini ya kamata a ce sun fi kowa riƙo da addini ɗin. Ya kamata a ce haka ɗin, haka magabata suke. Ina fata mun fahimci wannan abu. To sannan kuma wannan inkarin da Umar ya Usman, ai Usman babba ne a lokacin da Umar ke wannan magana a duniya kaf ba su an Usman ba Umar ɗin ba. To amma da aka gan shi yayi ba daidai ba, ba ce to yanzu muka yi mai magana a cikin jama'a, jama'a za su rena shi, za a ga wallan shi kaza, to bar mu sai mun ɓoye a gida sai mu wa'azi mu da shi sai gyara ba. To a wasu riga sun tafi da wannan tunanin, au ashe zuwa masallaci girma ba dole ba ne, ga irin su Usman ma sai daga baya suke zuwa. Wani sai ya ji abin idan munkari a fili yake, inkarin a fili ake yin shi. Ina fatan fahimta. In a fili yake, inkarin a fili ake yi, saboda shi mai wanda ake ya gyara kada kuma su koyi da shi. Ina fatan fahimci abu.
Da haka Umar ya mai faɗa cewa to sai yanzu kake zuwa, ma'ana wannan tafiya da kai bai dace ba, a matsayinka ba da ka dace da kaza kaza ba. Kuma Umar Usman sai ba da uzuri cewa to ai khalifa, wallahi tallahi harkar kasuwa ce ta tsare ka gan nan, ko wanka ban juma'a ma ban samu na yi ba saboda in samu sallah ne mun zan tau. Ya ce wa aidan wata sabuwa kuma juma'a wankan juma'a kai ba kuma haka kake faɗa a cikin jama'a ma kuma. Ina fatan fahimta. Nan ma aka yi mai kare. Kuma shi Usman bai cewa an tozarta shi a wulaƙanta shi ba. Amma yanzu dole kawai ko dan ustazi kai wa'azi, billahi lazi gane ke kaci mutuncin shi. Wai kowa ba a kowa faɗa ba fa. Wannan masifar ta yawa cikin mu fa. Uba wai bai da iko dan shi uba faɗa yanzu, ko ƴar shi faɗa sai ta fara gunaguni tana ɓata rai, ko ga yana ɓata rai. Ba kwa ganin haka na faruwa ya ko yan uwa? Akwai yan da ke tsoron su ayan su faɗa, suna gani ayan suna abin da zai zama musu matsala a rayuwa, amma ba da masu faɗa saboda ayan za su rejecting ɗin faɗan ɗin. A masallaci ne kana ji kana kai ne liman, amma su wani suna ba daidai ba, dama kai masa faɗa, ba dama ka ce kaza. In kai faɗa, in kai nasiha ma laifi, balantana kai faɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan wata masifa ce. Ɗazu na kan wani wa'azi da Malam Baban Gwale yake yi, short video ne haka, Malam Abdulsalam Baban Gwale yana bayani yake cewa matasan ahlu suna sai mutum ya magana, idan ya magana sai ta zama kuskure ne a ilmance, idan aka gyara mai kuma sai ya ƙara nemo wasu dalili na so ya kare kuskuren shi. Ina ake wannan rayuwa? Ina fatan fahimta. Idan ya tabbata kuskure ne, wanda ya gaya maka kuskuren ya taimake ka ne. Ina fatan fahimta. Wallahi duk wanda ya gaya maka kuskuren ka ya taimake ka ne. Allah ji kan Abu Muhammad Ibn Hazm Az-Zahiri cewa ke shi da ka yabe shi gar ka soke shi. Ku ji wannan magana ta magabata. Yace da ka yabe shi gara ka sassoke shi. Aka ce Abu Muhammad wannan ya saba ɗabi'un ɗan adam, duk ɗan adam na so a yabe shi ne. Ce a'a, ai shi idan ka yabe shi ɗan abu biyu ne, ko dai ka yabe shi da abin da yake yana yi dan Allah ne. Ya ce to me amfani ya ban? Ya ce tahsil hasil ne. Ka ce wani ya zuwa masallaci da wuri, ka wani ibn hari ya zuwa masallaci, to me amfanin wannan a wajen shi? Ina fatan ya ce madadin haka ma sai dai mene? Sai dai ka rage mun karsashi, ka soke ni, ka samu rauni, ka samu ri a cikin abin nan. Ɗaya kenan. Ko kuma ba ɗabi'a ta ce abin da kai kake bona a kan shi ba shi nake a kai ba. Ina fatan fahimta. Wanda shi aka fi yanzu mutum an san ba daidai ke ba, amma kuma a teba masa. Wallahi na ga wani abu na ce kai, nuna ta da hannun na mashi ce kai duk wannan abun. Wani gwamna ya je gidansa a cikin garinsu, mutane an tara, mulkin kawana akwai daɗi, mulkin kawana akwai daɗi, wani mulkin ka akwai, suna ta jinjina, suna ta yawa, ana ɗaga mai abin nan, kuma su ke zagin wannan gwamna a gefe ɗin. Shi kuma yana ta jin kafafa, yana jin cewa eh fa shi kuma ya san ba wani daɗin, me daɗin da ya ba mutanen. To kaga Ibn Hazm ke cewa idan kai bai da abin da ce to kaga kai mun kai ƙarya, ka cutar da kanka, to dan me zan ji daɗin abin da ba nawa ba ka ɗauka ka bani? Kun banci wannan abin, wannan falsafa ta Ibn Hazm. Yace to amma idan ka soke ni, ya ce to a nan ina da riba, amma a can ban da riba. Yace idan ka soke ni, ya ce daga cin abin da shine sai in duba in ga sukar da kai mun, ko dai masoyi ko maki ka soke ni, sai in duba in gani, sai in ga menene wanda ke daidai, sai in gyara, ka taimake ni. Kun banci abun ko? Sai ce ko kuma zama ka soke ni da ƙarya da hassada da sharri. Ya ce shi kenan na huta, sai a kwaso ladan ka ɗibo a kawo mun. Ina fatan fahimta. Kenan ta an fi samun moriya ta ɓangaren mene? Ta ɓangaren suka. To shi mutum in ya kuskure a fata ko ya fi ba zai a gyara masa ba. Kun fahimta? Shi sa muke sha bamban da 'yan umma. Kun san 'yan umma? 'Yan Ikhwanul Muslimun suna nan a Najeriya, musamman a jami'o'i da wasu wurare suna nan, sun fi samu a cikin 'yan boko, an fi samun su haka. Sai malaman kuma da wannan sun shiga bokon kuma sun hada da katin addini, su suna fuskantar wani abun. Shine ka'ida suke da ita su, cewa wai a zo a haɗu akan abin da muka ittifaki akan shi, sannan duk abin da muke da saɓani a kai Mu ba junanmu haƙuri ko mu share wannan abin. Ina fatan fahimta. Don haka a wajen ɗan umma, me aka itifaki a kan shi? Shine a ƙwato gwamnati, a zama gwamnati tana adalci, ya zama muke da cewa a gwamnati. To amma magana kuma sauran abubuwa da ake saɓani fa, wane ya ce kowa Allah ne, ni na ce Allah ɗaya ne kawai, sai ce a to ka ai saɓani a wani abun, a ba kowa uzuri. Ni na ce Abubakar Siddiq sahabin manzon Allah ne, ɗan aljanna ne, wannan ya ce ɗan wuta ne, tsinanne ne, sai a ce to duk a haƙura dai, duk a zauna lafiya, kada a kawo saɓani, a bar wannan magana. Na ce kaza maulidi bid'a ne, wannan kuma ya ce sunna ce, tafi ma daren lailatul qadari. Ina fatan ban sai a ce to duk a zauna dai, kada a ce kowa komai a nan wajen. Duk wani saɓani sai a ce a narke shi, wai to mu zauna mu ga me abin da fi damun mu, wai shine sai mu haɗa kai akai, amma duk kowa a bar shi gaba da abin, wai saɓanin fahimta ne kawai. To haka manzan Allah yayi? A'a, manzan Allah tsarkake addini yayi. Ina fatan fahimta. Tsantsar addini kuma haka yi kira gare shi. Duk wanda ya karkace akan wani abu, manzan Allah bai kyalewa. A aƙida ne, a ibada ne, a usulubi ne, annabi bai kyalewa, a manhaji bai kyalewa. Haka sahabbai suka gudana akai. Yanzu muke ji Umar ya Usman inkari akan me mai inkari? Abe ce to tun da mu da ƙyale shi kenan ba, ya mai inkari akan wani manhaji da ake akan shi na magabata zama su ne gaba gaba, amma sai da ya mai inkari. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma huɗu ba yake yarinya ta tana waƙa, cikin mu akwai manzon Allah wanda yake kaza kaza, sai ta zo tana cewa ai cikin mu akwai manzon Allah wanda ya san abin da za a yi gobe. Annabi hayau ce ke ya ce ke dakata dai na faɗin wannan magana din, a hir kika faɗa, ban san abin da za a yi gobe ba. Manzon Allah ya mata inkari akan abin da mene, abin da ba daidai ba. Umar watan zai rantsuwa, sai na Umar dan Khattab ya rantse da baban shi. Annabi ya ce kai Umar, annabi Allah ya ce kada wanda ya rantse da kowa ba Allah madaukakin sarki ba, ba wani wanda ya kuskure annabi bai gyara masa ba. Haka su ma sabai suka kusa gyara masu. To amma za a ce wai a bar kowa da tafiya, sai ce maka sai dai tafiyar ta gayyan na ayya su ne suke yin wannan abun. Amma mu da muke da Allah ce annabi ya ce ba za mu taɓa yarda da wannan tafiyar ba. Dole in ka zo da aƙida mara kyau sai mu ce ka zo da aƙida mara kyau. Ka akwai masu musulman aƙida. Jiya ina jin karatun Zakzaky yana wani bayanai, ka ban ce karatu ba, yana bayanai wai cewa ai babu wani abu aƙida, in dai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shikenan kawai duk an zama ɗaya kawai. An ce na ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kai ka ce la ilaha Muhammadu rasulullah, amma ni na ce Allah ba shi da kishiya, kai kuma ka ɗabi kishi ka jera Allah, ɗaya muke? A ba ɗaya muke ba, mun sha bamban. Ina fatan fahimta. Na ce la ilaha Muhammadu rasulullah za a aiki da hadisan da Ƙur'an da hadisi, kai kuma ka ce Ƙur'anin ma akwai gyare-gyare. Ina fatan fahimta. Ai mu zama ɗaya ba. Da haka a cikin mun sha bamban, a tauhidin mun sha bamban, a gaskata la ilaha dukkan mun sha bamban. Allah ji kamar abin suke cewa addinin ba faɗe muke da mutanen nan ba, yadda muke kana ba haka suke kallo ba. Da haka ba zai taɓa yiwa wannan abin da ake kira zuwa a kansa da 'yan musulun umma masu cewa abin nan, wallahi akwai wanda ya ce ya je taron su, sai suka ce za a gaishe, amma dai in za a yi taro kar a kawo magana bid'a, kar a kawo maganar shirka, domin wannan na raba kai. To tambaye ku, tsawon mun zama manzan Allah na wa'azi, me ya faɗa da shi? Ba shirka ya faɗa da ita ba, shine abin mafi ƙarfi. To sai a ce kar a yi magana kan shirka, wai sai dai a yi magana akan abin da yake Islam morality ne ko menene, wani ɗabi'u na musulunci, shine a maganar sadaka da tausara marayu da kaza da kaza. Sai na ce mai to ai ko a coci ana wannan wa'azin, in dai na ai sadaka ne a tausaya mara, ko a coci ana yi, ko ba ka ji su maman dashi suna yi. Ina fatan fahimta. Yawwa, a ka a magana bid'a, ka a magana shirka, ka a magana sunna, a dai wannan a tafi a rurrufa. Irin za ka yi da sun fara magana sai ka san ce maka kaga musulunci musulmai sun ci baya saboda ba su da economics a cikin Abin nan ma'aikatan gwamnati ba su da engineers, ba su kaza. Ai abin da kamata a mai da hankali a samar da lauyoyi, a samar da injiniyoyi, a samar da kaza da kaza, shine mafitan musulunci. Na rantsa ku da Allah, wannan ba shine mafita ba. Idan har shine mafita, ta yaya za mu yi injiniyoyi da lauyoyi da malaman kimiyya da muka kai bani Isra'ila? Ta yau za mu samar da malaman kimiyya da za su kai mutanen Amerika ko Rasha ko China? Sai sanda muka yi wannan ne samu samu izza. Tambaya, da mai sahabban manzon Allah da annabi ya ci nasara ya samu izza akan shi? Da injiniyoyi da lauyoyi ya samu nasara da mene? Da'a ga Allah maɗaukakin sarkin, tsantsar addini, bin tauhidi, bin sunnan manzon Allah. Da wannan Allah daga addini. Kuma duk inda manzon Allah, duk inda sahabbai suka ci, duk annaba ka kanta Qur'ani, ba ƙarfin mulki da ƙarfin makamai ke ba su nasara ba. Ku je ku karanta ku gani mana. Annabi Dawud da suka je yaƙi da Ɗaluta, ina fatan fahimta, ƙarfinsu ne ba su? Ai Jaluta, ai kun ji labarin shi, babban basara ke ne mai rundunar sojoji da kaza da kaza, amma za ka zo bugawa fa ‘yan kaɗan ne su suka yi maganin wancan. Kan min fi'atin qalilatin galabar fi'atan kathiratin bi idhnillah wallahu ma as-sabirin. Ina fatan fahimta. Walaqad nasarakum wallahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya taimaki musulmi ne a Badar, ba su da ƙarfi, ‘yan kaɗan, ba makamai, da imaninsu da Allah, Allah ya taimake su. Su kuma da wancan da makaman da sojan da training da komai da komai, Allah ba su nasa, Allah ya karya su. Karka lakum fi fi'ataini, fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun yarawnahum mithla min ra'yil ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Kaje ka cikin din Qur'ani, yawmu Hunainin shi ma kaje ka karanta, yawmu Ahzab kaje karanta, kaje kanta Qadisiyya, ka kanta Yarmouk, ka kanta kaza da kaza. Da me musulmi suka samu ɗaukaka a duniya? Har daular Usman Abbasiyya ta shekarar wajen 700 a duniya, duk da mai aka samu? Wallahi da gyaran addini da tsayawa kan addini aka samu. To wannan kuma sauran riba kafa shine sai an to akwai kaza sai a yi, akwai igwa igwa a koya, akwai magana nukiliya a iya, akwai kaza a iya, a yi kaza, a yi kaza, a yi wannan abun. Amma in dai an ce wai sai mun wannan sanin za mu iya kawo mutanen, to wallahi ba za a yi wannan ba. Kuma wancan ya fi wahala, wannan na gyaran addini ya fi sauƙi. Yanzu ka gyara aƙidarka, na gyara wannan, gyara ibada, ya gyara mu'amalarsa, mai sauƙi ne a wannan abun. Amma ƙera kaza, ƙera kaza, samar da kaza, ba mai abu ne mai sauƙi a cikin mutane ba. Da haka za ka samu irin wani mutanen kullum abin da suke so shine a wannan magana, shine dandana ɗinsu kullum akan wani abin. Radda Allah ya kai mu laccar da za mu in Allah ya da wadda da mun sa mata suna a tasfiya tasbiya ne ko asalin littafi na Malam Nasiruddin Albani, za mu mun na manta suna muka sa lacca din, amma dai ba a yi ba tun muna can ciki muka yi wani alƙawarin lacca din, ko kuma ba makiya suna ba, wannan ba shi ba. Wannan lacca din mai suna ko matsalolin musulmi, matsalolin suka haifar da matsalar musulmi, matsalolin suka haifar da musulmi cikas a ci gabansu. Wannan abu makamanta haka, amma dai abu kasa kasan akwai inda na sa Abraman Jani draft din duk wannan laccoci din da muka ga alƙawari za mu zo muna bin su ɗaya bayan ɗaya ana yin su, mu gabatar da su insha Allah ta'ala. A nan za mu bayani cewa fa matsalolin mu musulmi fa Allah ya mana bayani, annabi kuma ya mana bayani, kuma ya ba mu mafita a ciki. Kawai abin da rage shine a fassara mu ɗauka mu gyara, shi kenan za mu fita cikin wannan matsaloli din. Allah dai ka sa mu dace. Yawa kun fahimta ko? Mun gama karatun ko? Wal yadul ulya, annabi ya ce khairu min sufla, wal yadul ulya hiya al munfiqa was sufla as-sa'ila. Hannun da yake sufla shine wanda yake roƙo, wanda yake tambaya. Idan Allah kai mu gobe sai mu tashi bayani na wannan hadisi. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ka yafe mana, na gajiyawa shi ma Allah ka yafe mana. Allah ka shi ayyuka muka samu an aljanna firdausi ne ya Allah. Allahumma izzal islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa damir adil muslimin. Ya Allah, mutanen yan Falastini yan uwanmu suna can suna cikin fuskantar wasu matsaloli. Allah mun san kafi mu ƙaunar su, kafi mu son su ya Allah. Allah ka taimaka musu, ka kau da kai daga laifukansu da kurkuransu da namu laifukan da nasu ya Allah. Allah ka kawo ɗauki da kanka ya Allah. Allah ka ba su mafita ya Allah. Allah ka gaggawa masu mafita.
Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asiyatika. Sannan ƴan uwanmu a nan Najeriya muna fama, su ma Zamfara abin ya dawo baya. Da ana ganin kamar abin nan, kwanaki wani ke gaya mun an samu mata, ji ne ma wani ke gaya mun cewa an samu mata wajen guda 30 a lokaci ɗaya, yanka da wuƙan da ake yanka rago fa aka yanka su. Maza wajen mutum 20 aka yanka su yanka da wuƙa a nan Zamfara. Waje kaza an yi kaza, wannan kaza an yi kaza, ga sanan dai fitina dai ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa fitina. Amma gwamnoninmu suna taro don su yi mana jawabin cewa an gama, shugaban ƙasa ya gama da matsalolin arewa. Ko sun yi taro da jami'an gwamnatin Bola Ahmad Tinubu cewa an gama da matsalolin arewa. To mu dai ba mu gani ba. Ina fatan fahimta. Gaskiya ya kamata su yi kamfen sosai don mu gane cewa an gama da matsalolin. Amma kamar al'ada ta da kowa ya sani, ni dama ba Bola Ahmad Tinubu ba shine matsala ba, ba na gan shi a matsayin matsala. Su ɗin da suka tarin su ne matsalas. Su da suka tarin su ne problem ɗin arewa, ba wani ba ne. Allah shi kiyaye. To ma nan ƙasa Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kawo mana ɗauki. Duk inda suke fama da matsala, yankin Zamfara, yankin Katsina, yankin Sokoto da wasu yankuna a nan Kaduna ɗin da Maiduguri da Yobe da ake nema far Boko Haram ta farko, Allah ka kawo mana hannu a ciki, ka sa mana mafita a cikin abin nan ya Allah. Allah ka magance matsalolin da kanka ya Allah. Duk masu hannu a cikin wannan abin Allah ka san su, ka san da aka yi da su, Allah ka yi maganin su ya Allah. Masu rabon shari'a kuma Allah ka azza shi shari'a a cikin su. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna jatharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.